An bayyana haɗin kan da ke tsakanin rundunonin tsaro tare da goyon bayan gwamnatoci a matsayin wani gagarumin nasara a yaƙin da ake da ta'addanci. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum ne ya bayyana haka yayin da ya kasance babban baƙo a wurin liyafar cin abincin babbar sallah tare da babban hafsan sojin ƙasa, Laftanar Janar O.O. Oluyede, da babban hafsan mayaƙan saman Najeriya, Air Marshal Hassan Abubakar.
On behalf of the government and the resilient people of Borno State, I extend heartfelt Salah greetings to all officers and men of the Nigerian Army and the entire armed forces.
Liyafar ta sami halarcin iyalan sojojin da ke barikin Maimalari da kuma jami'an sojin da ke murmurewa daga raunukan da suka samu a filin daga. Cikin jawaban da suka gabatar a wurin taron, Kwamandan Rundunar Haɗin Kai, Manjo Janar Abubakar Abdulsalam, da kuma Babban Hafsan Sojin Saman Najeriya, Air Marshal Hassan Abubakar, sun bayyana ɗimbin nasarorin da ake samu, musamman ma yadda dakarun soji suka samu nasarar hallaka manyan kwamandodin 'yan ta'adda a kwanan nan. An ƙayatar da taron da kaɗe-kaɗe da raye-raye na al'adu.
Bí n máa padà bá mi tọ́jú ọmọ mi.
A ƙarshen taron dai, Gwamna Zulum ya ba da gudunmuwar Naira miliyan 100 ga iyalan sojin da suka kwanta dama da kuma waɗanda suka samu raunuka a filin daga. Wannan liyafa ta cin abincin babbar sallah wanda ya gudana a nan barikin sojin Maimalari, 'yar manuniya ce da ke tabbatar da haɗin kan da ke tsakanin rundunonin tsaron wannan ƙasa. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga filin fareti na Bataliya ta 212 da ke barikin sojin Maimalari a birnin Maiduguri.